Yarena Addinina, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ki ɗauki jakar nan, saƙo ne daga Michael, ya aiko jiya da daddare, haɗi da wasiƙa. Wasiƙar kuma ga ta na karanta. Ya ce ranar Asabar mai zuwa yana nan tafe da mahaifiyarsa da 'yan uwansa a kan zancen aurenku. Kada ki sake ba mu kunya. Kada ki kuskura ki buɗe baki ki faɗi wannan bayanin naki na rashin hankali cewar ba ke ce kika haifi yaron ba. Daga ƙarshe kuma kada ki sake ki fito min da wata siffar wani addini idan ba irin namu ba. Ni da Michael da mahaifinki addininmu ɗaya. Don haka dole addinin da muke shi za ki bi. Haka ɗanki ma. Ranar Lahadi za mu ɗunguma da su Michael duka a je wajen bauta. Saura ki ƙi zuwa, ko kuma ki je ki fake da idanuwanmu ki gudu kamar yadda kika saba tun kina yarinya. Idan kika kunyata mu ko kika ƙi aurensa, to fa ke da ɗanki zamanku ya ƙare a gidan nan. Don babu wanda ya ce ki je ki yi ciki ki haihu. Dole ki aure shi ku tarkata ku tafi. Ba za ki jawo mana abin kunya ba, abin faɗa. Ana ganin girmanmu ana mana biyayya. Ki sa girmanmu da mutuncinmu ya zube a idon jama'a. Yanzu ma Allah ne ya dubi zuciyata ya rufa mana asiri. Michael ya zo da kansa ya yi zancen aure. Da ban san me zan faɗa wa mutane ba. ‘Yata ta haifi ɗa marar uba. Jin ta kawai nake, amma tuntuni ta san bana cikin hayyacina, na yi sharkaf da hawaye. Wata uwar tsawa da ta daka min ina tsugunne, sai da na miƙe tsaye. Ta ce, "Kukan me kike yi? Rufe min baki ko in tashi in tattaka ki." Mama Tabita ce ta katse mu ta shigo da gudu a gigice, ɗauke da jaririn a hannunta. Zanen jikinta ya faɗi a hanya ba ta sani ba. Daga ita sai ɗan siket da riga. Karkarwa take ta nufo wajen da mahaifiyata ke zaune tana cewa, "Madam, ki taimaka min. Ina sa wa yaro riga, idanuwansa sun kakkafe sama. Babu numfashi, babu motsi." Hasbunallah, subhanallahi. Irin bugun da zuciyata ta yi a lokacin, inda ya zo da ƙarar kwana, zuciyata ta fashe na faɗi na mutu. Na ƙaraso da gudu na karɓe shi ina jijjiga shi. Haƙiƙa ko ba a faɗa min ba, na san yaron ya rasu. Mahaifiyata ta gigice, gaba ɗayanmu ihu muke. Mahaifina na kwance a ɗakinsa, ya yi wuf ya fito. Ya karɓi yaron ya jujjuya. Sai ya girgiza kai alamar babu. Na yi kuka, na yi kururuwa. Babu lallashin da ba su yi min ba. Na ƙi yin shiru. Na riƙe yaron tsam a hannuna. Suka yi juyin duniyar nan su karɓe shi, na ƙi ba su. Abin mamaki, sai suka ga na saɓa shi a baya. Suka tambaye ni ina zan je. Cikin kuka na ce asibiti. Mama Tabita ta riƙe ni tana cewa, "Ya mutu, me za a yi miki a asibitin?" Na fisge na shiga ɗakina da gudu. Na ɗauko jakata na fito. Kuka nake, tana roƙona in haƙura in sauke ɗan. Idan mutum ya mutu babu abin da 'yan asibiti za su iya yi. Na ƙi, na ce ni dai asibiti zan kai shi. Mahaifiyata ta ce da Tabita ta bar ni in je asibitin. In na je ma zan dawo. Likitoci suna farfaɗo da matacce ne? Haukar banza da yarinta. Manya sun faɗa min ya mutu. Ni na san mutuwa ne da zan ce asibiti za ni? Mahaifina yana ta ƙwala min kira, na fice da gudu na nufi titi. Ina kururuwar kuka tamkar taɓaɓɓiya. 'Yan unguwarmu suka firfito suna tambaya, "Me ya samu Pretty?" Aka sanar musu ɗana ne ya mutu. Na goya shi na ce asibiti zan kai shi. Sai su yi dariya su ce yarinta ke damuna. Ban san mutuwa ba ne. Lallai da ban je asibiti ba. Na hau ɗan acaɓa ina karkarwa na ce ya kai ni asibiti. Daidai gate ɗin shiga asibiti na ji yaron yana ta min mutsu-mutsu a baya. Wani daɗi marar misaltuwa ya lulluɓe ni. Nan da nan na ce wa ɗan acaɓa ya sauke ni a nan.
Yana tsayawa na diro da sauri daga kan babur na kwance goyon da sauri, yayin da na yi ajiyar zuciya gami da ambaton Alhamdulillah a lokacin da na yi ido huɗu da ɗan jaririna. Saboda tsabar gigicewa gami da jin daɗi, mantawa na yi ban biya mai acaɓa kuɗin babur ɗinsu ba. Na ruga cikin asibitin da gudu. Ina shiga ba tare da na yanki kati ba, haka ba tare da na tuna ana bin layin ganin likita ba. Haka na tsallake dandazon matan da na iske a zaune a kan bencina suna bin layin ganin likita. Sai kawai na tsallake su na rufta ɗakin likita. Kowa ya buɗe baki yana kallo na cike da mamaki. Ma'aikaciyar jinya ɗin da ke aiki tare da likitan ta biyo ni cikin ɗakin da sauri tana tambaya ta, "Ke baiwar Allah, lafiya kika zo kika iske mutane a layi? Wasu a ciki suna ganin likita kika shigo?" Na yi shiru ina zazzare ido. In kalle ta, in kalli likita, in kalli matan da na iske a gaban teburin likita yana duba su. Haka shi ma likita ya zuro min ido, gaba ɗayansu suna sauraron bayanin da zai fito daga bakina. Nurse ɗin ta sake tambaya ta, "Ina katinki na ganin likita? Ko shi ma baki je kin yanka ba?" Na gyaɗa kai alamar eh, ban yanka ba. Sai haushina ya rufe ta. Ta hau faɗa tana cewa in fito kar in ɓata musu lokaci. In likita zan gani in je in yanki kati in bi layi irin na kowa. Akwai mutane a gabana sama da 30. Na rushe da kuka ina roƙarsa ya taimake ni, yarona suma yake yi yanzu ya farfaɗo. Cike da tausayi likitan ya dube ni, sai cewa nurse ɗin ta rabu da ni, bari ya duba ni. Ba ta ganin ni yarinya ce, wataƙila ban san yadda ake yi ba. Nurse ta fita ta ja mana ƙofa ta rufe. Ya juya ya dubi matan guda biyu da suke zazzaune a kujerun da ke gaban teburinsa, su ma rungume da yaransu, ya ce su yi haƙuri, bari ya duba min yaron. Ya miƙa hannu ya karɓe shi ya fara duba shi yana buɗe bakinsa da hancinsa, cikinsa da ƙirjinsa. Ya zabura ya miƙe da sauri ya nufi kan wani gado da ke ofishin na kwantar da marar lafiya domin dubawa. Na ji gabana ya faɗi, na dafa ƙirji. Cike da fargaba nake tambayar likita, me ke damunsa? Bai bani amsa ba, ya ci gaba da aikinsa. Ya ɗauko wani abin gwaje-gwaje yana auna numfashin yaron. Ya sake ɗaukar yaron da sauri ya nufi ƙofar fita. Yayin da kuka ya kece min ina bin sa a baya. Na tabbatar akwai matsala mai yawa. Ganin likitan hankalinsa a tashe, muka fito muka nufi wani ɗaki. "Malama, me kike nufi ne? Kin ruga da gudu baki biya ni kuɗin acaɓa na ba." Ɗan acaɓar da ya kawo ni ne yake tambaya ta a cikin kakkausan murya. Na juya inda sautin maganar ke fitowa, na ga ɗan acaɓan ne ransa a ɓace. Hannuna yana rawa na buɗe jakata na ɗauko ₦20 na miƙa masa. Gami da bashi haƙuri na ce, mantawa na yi. Na sake runtumawa da gudu na bi bayan likita, a lokacin har ya shiga ɗakin. Muna shiga likitan ya cire wa yaron kayansa, ya ɗaga ƙafafuwansa sama, kansa a ƙasa, yana jijjiga shi. Yayin da yaron ya shiɗe yana kuka. Amai ya fara durowa daga hancinsa da bakinsa. Ya mayar da yaron ya kwantar, ya kafa masa wani inji mai doguwar roba. Ya saƙala masa ta hanci da baki. Kukan da nake ina tambayar likita, me ya same shi? Ya tunzura likitan, ya yi fushi ya ce in fita waje in jira na bar shi ya yi aikinsa. Na fito bakin ƙofar ɗakin na tsaya, ko ban faɗa ba, kowa ya san ina cikin tashin hankali. Ina son jaririn Haris tamkar ɗan da na haifa a cikina. Ina tsoron halin da zan shiga idan aka ce min ya mutu. Fitowar likitan ya katse kukan da nake yi. Ya ce in shigo ɗakin. Ya fara min bayanin abin da yake damun yaron. Ya ce, yaron baya samun kulawa. Ma'ana ana ba shi madara Ko nono ba tare da ana tallafo kansa ba. A kwance ake ba shi, yadda zai ziraro ta hancinsa ya kware. Haka kuma bayan ya sha ba a ɗaga shi a kan kafaɗa har sai ya yi gyatsa. Sai a bar shi a kwance har nonon ya gangara ya bi ta wajen da yake shaƙar iska. Sannan ana bari yana shaƙar sabulu idan an zo yi masa wanka. Su ne suka taru suka hana shi numfashi, ba don an yi saurin kawo shi asibiti ba, an zuƙe masa. Gaskiya da ya rasa ransa. Na sulale na zauna kan wata kujera ina rusa kuka. Ya dube ni sosai sai ya ce, "Ɗanki ne?" Na gyaɗa kai alamar eh. Ya girgiza kai ya ce, "Faɗa min gaskiya. Ba ke kika haifi ɗan nan ba. Ina mahaifiyarsa? Dole ki faɗa min gaskiya don kar a sake samun irin wannan matsalar. Saboda rayuwar yaron tana cikin hatsari. Dole in yi magana da mahaifiyarsa. Idan ma yara irinki take bar wa ɗanta, to ta daina." Cikin shashsheƙar kuka na ce, "Mahaifiyarsa ta mutu." Ya ce, "To wace ce take riƙe da shi?" Na yi shiru, can na ce, "Ni ce." Cike da mamaki ya tambaye ni, "Ke ce? Ina mahaifiyarki?" Na ce, "Tana gida." Ya ce, "Lallai, lallai ina son in yi magana da ita ko wani babba ba ke ba." Na goge hawayena na ce, "To bari in je in kira su." Ya ce, "Yauwa, gara ki je ki kira su in yi magana da wani babba." Na ce, "Zan iya tafiya da shi?" Ya ce, "Ki ɗauke shi, ai na gama yi masa abin da zan yi masa, ya samu sauƙi insha Allah." Na saka masa rigarsa da wandonsa, sai tsurtsar hannu yake, da alama yunwa yake ji. Na goya shi, na buɗe jakata zan ɗauko kuɗi in biya likita, sai na ga wayam, babu. Ashe 20 ɗin da na ba wa mai babur ɗin nan ita kenan? A zatona da kuɗi a cikin jakar, sai na yi kasake ina dogon tunani. Sannan na tuna, ashe na kashe kuɗin shekaran jiya. Tsabar ruɗewa ta sa na manta. Na ci gaba da binciken jakata ina zulumin yau me zan ce wa likitan nan. Ba ni da kuɗin da zan biya shi wannan uban aikin da ya yi min. Sai na ji na lalubo sarƙata ta gwal a cikin aljihun jakata. Na laluba kunnena, na ji ɗankunnen sarƙar a kunnena, zoben a yatsana da awarwaron gwal guda. Gwal a hannuna. Na ga sarƙar babba ce sosai, ba zan iya ba shi ba. Awarwarayen ma sun yi girma, sai na yi tunanin in cire 'yan kunnena da zoben in ba shi, matsayin kuɗin aikinsa, tunda ba ni da kuɗi. Shi dai yana tsaye yana kallona. Na cire 'yan kunnayen da zoben na dube shi, na duƙar da kai ƙasa. Cikin ladabi da fargaba na ce, "Likita, na duba jakata ashe ban taho da kuɗi ba. Ga ɗan kunnena da zobena na gwal, ka karɓa a madadin kuɗin aikinka." Sai na ji ya bushe da dariya ya ce, "'Yan mata, yaya sunanki?" Na amsa masa cike da fargaba, "Sunana Fatima." "Fatima? Fatima is a nice name. I like this name. Fatima is my mother's name." Na ce, "Na gode." Ya ce, "Fatima, me yasa kika yi tunani bari ki bani gwal ɗinki a madadin kuɗin aikina? Ba ki yi tunanin zan iya yi miki kyauta ba?" Na yi murmushin ƙarfin hali. Ya ci gaba da cewa, "Saka ɗan kunnenki da zobenki. Kar ki damu, na yi miki komai kyauta. Sai dai, kamar yadda kika yi alƙawarin za ki je ki kira wata babba ku zo tare. Ina jiran ku kafin nan zuwa lokacin da zan tashi. Ina fatan za ku zo." Na amsa masa da eh, yanzu zan je in kira ta. Ya sake duba na cike da murmushi ya ce, "Fatima, za ki gaya min gaskiya game da jaririn nan? Da inda kika samo shi? Domin kin yi ƙanƙanta a ce ɗanki ne wannan. Ba ki yi kama da wacce ta haihu ba. Ki yi min alƙawari za ki faɗa min komai, har da sauran tarihin rayuwarki." Na amsa masa da eh, na yi alƙawari. Maganarsa ta ƙarshe ita ce, "Thank you very much, my dear." Yayin da ya ci gaba da kallona yana murmushi. Na sunkuyar da kai ƙasa na fara tafiya.
Shi kuma ya fito bakin ƙofar ɗakin yana kallona ina tafiya. Kamar daga sama na ji an kira sunana, na tsaya cak, na waiga, sai na ga likitan ne yake kirana. Na juyo na dawo inda yake a tsaye. Ya yi min murmushi wanda ko bai min bayani ba, na san ma'anar murmushin. Wannan karon cikin harshen Fulatanci ba Hausa ba da Turancin da muke magana tun ɗazu. Ya ce, "Ba ki tambaye ni sunana ba." Ni ma cikin harshen na ce, "To meye sunanka?" Ya ce, "Dr. Hani." Na yi murmushi mai wuyar fita. Na ce, "Dr. Hani, na gode." Ya juya na ci gaba da tafiya, bai bar wajen ba har sai da ya daina hango ni. Na fita daga gate ɗin asibitin. Ina fita na kalli gabas da yamma, kudu da arewa. Ban san ta ina zan fara ba. Ina zan dosa? Meye abin yi? Ina mafita? Na farko, ba ni da kuɗin acaɓar da zan koma gida. Na biyu, babu yadda za a yi in je in kira wa Dr. Hani mahaifiyata ya yi mata bayani a kan matsalar yarona, don ita kanta ta ƙi tsayawa ta ji gaskiyar al'amari a kan yaron. Haka daga ranar da ta gasgata ba ni na haifi yaron nan ba, to lallai dole in mayar da shi inda na ɗauko shi. Ni kuma ina son sa kamar raina. Don haka Dr. Hani zai tsufa yana jira na, ba zai gan ni ba. Sai babbar matsalata ta uku, zancen aurena da Michael da ya ƙarato. Ana zancen sati mai zuwa za a zo da danginsa a zauna a kan maganar auren, sai na ji zuciyata ta cushe. Na rasa me yake min daɗi. Sai na rushe da kuka ina tafiya ina kuka. Na yanki hanyar cikin gari ba unguwarmu ba. Ban san inda na nufa ba. Na yi tafiya na gaji liƙis. Yaron da ke bayana ya gaji da tsotsar hannu. Ya gaji da mutsu-mutsu, yunwar da ta fara masa illa. Sai ya fara rusa kuka tamkar an zuba masa ruwan zafi. Da sauri na ƙarasa gindin wata bishiya mai inuwa mai sanyi. Na kwanto goyon, na zauna a ƙarƙashin bishiyar na fara jijjiga shi. Baya jin lallashin da nake yi masa, tamkar tunzura shi nake. Shi dai kawai nono ko madara yake lalube. Dole ya ji yunwa, tun madarar sassafe da na bashi da ƙarfe 6:30, har yanzu ƙarfe 12 rana. Na rasa abin da yake damuna, na rasa yadda zan yi. Yara 'yan makarantar Islamiyya ne suke wucewa an taso su. Yara ƙanana guda biyu, 'yan gida ɗaya. 'Yan gida ɗaya, ɗaya mace da namiji. Macen ce babba, 'yar kimanin shekaru 6, ƙaninta ɗan kimanin shekaru 4, masu kama ɗaya. Suka tsaya suna kallon jaririna yana tsala kuka. Cikin gigicewa da harshen Fulatanci na ce da su, "Ku zo ku yi wa ƙanenku wasa." Yaran dama haka suke so in ce. Sai suka ƙaraso inda nake suka fara yi masa wasa suna shafa kumatunsa. Cikin ikon Allah, sai ya fara tsagaitawa da kukan yana kallon yara 'yan uwansa. Macen ta ce, "Ki ba shi nono mana." Na yi murmushi na ce, "Ya sha nono yanzu." Sai ƙaramin yaron ya ce, "Ki ba shi ruwa ya sha." Sai na ce, "Ba ni da ruwa." Ya ce, "Ga famfo nan kusa da ke." Ya nuna min gefena. Farin ciki ya kama ni. Na tashi da sauri na je na buɗe famfon ina ɗebo ruwa a hannuna ina tarfa masa a baki. Sai sha yake kamar wanda ya kai azumi. Yaron ya zo inda nake ya miƙo min kofin robar ruwansa da ke rataye a kafaɗarsa ya ce, "Ga shi ki ba shi da kofina." Na karɓa cike da murna na ce, "Yauwa, kana son ƙanin nan naka ko?" Na tari ruwa, na tallabo kansa sosai don kar ya kware. Kamar yadda likita ya kwatanta min, na ba shi ruwa ya sha da yawa. Ni ma ƙishin ruwan nake ji. Na sha ruwan ya yi kofi uku, sannan na ba shi ɗan kofinsa. Muka dawo muka zauna a gindin bishiyar tare da yaran, suna ta yi wa jaririna wasa. Ya fara dariya, da alama kamar ƙishin ruwan ya fi damunsa. Da ya sha ruwan sai ya manta da yunwar. Iska mai sanyi tana kaɗa mu.
Na dubi yaran na ce, "Yaya sunanku?" Babbar ta ce, "Sunana Aisha, ƙanina kuma Abubakar sunansa." Na tambaye su, "Ina gidanku?" To masu sauraro,